Cikin ruɗani soyayyar ki, Nura, ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki, Nura, ta hana ni sukuni. Soyayyar ki, Nura, ta mai da ni majanuni. Na faɗa na ƙara akan Nur ba. Nur, ke ce rayuwa ta, in ba ki ni ba zan kai gaci ba.
Wai likita, ban gane abin da kake nufi ba. Yanzu wai Nurin mutuwa za ta yi?
To, wai don kodar ta ta lallace ba wai yana nufin cewa ta mutu ba ne. Mutuwa ai sai lokaci ya yi.
To yanzu ya za a iya warkar da ita kodar tata?
A gaskiya kodar ta ta riga ta lallace, gaskiya sai dai a dasa mata wata sabuwa.
A saka mata wata za mu iya biya, a je yanzu a sa mata.
Ha, mu dai nan asibitin ba ma dashen koda, sai dai mu tura ka wancan asibitin, a can ne ake dashen koda.
A ina ake siyarwa?
Ana iya samun wasu su ba da nasu kyauta, wasu su bayar sadaka, wasu kuma suna iya sayarwa. Amma gaskiya a samu wayanda suke sayarwa gaskiya yana ya fi komai wahala.
Na san wani yana iya ba da kodarsa ɗaya ya rayu. Ba matsala, zan iya badawa.
Of course, za ka iya bayarwa. Za ka iya ba da naka guda ɗaya ka rayu da guda ɗaya. An yi a su haka bila adadin ya fi a ƙirga, kuma an rayu an zauna lafiya.
Na amince a cire tawa a sa mata.
To shikenan, babu damuwa. A yanzu zan yi ƙoƙari sai in rubuta muku takarda, sai ku tafi can asibitin sai a muku dashen kodan. Daga baya bayan an gama aikin sai ku dawo nan. Idan ku dawo nan sai ku yi jinyar ku a nan insha Allah.
Shikenan.
To madalla, sai ku jira ni dan.
Gaskiya ƙodarta ta lalace, ba za ta iya wani function ba. Ko da mun yi mata dialysis za ta iya zama a banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu dakto, ƙodar ta ce ta lalace?
I'm sorry to say.
To yanzu yaya za a yi?
Sai dai a dasa mata wata ƙodar, hakan zai iya taimakawa.
To yanzu yaya za a yi a dasa mata wata ƙodar?
Eh, ana yi a wannan asibitin. Amma dai sai kun biya kuɗi sannan ku samo ƙodar da za a dasa mata, sai mu gwada mu gani.
A saka mata ƙodar. Ko nawa ne na amince zan biya.
Sai dai fa mu ba mu da ƙodar da za a dasa mata. Ku ne za ku nemo ƙodar da za a dasa mata daga wani guri. Ko kuma wani a cikin ahalinku idan zai iya ba da tasa sai a ɗauka a gwada.
To dakto, tawa za ta yi ne?
Eh, me zai hana? Za mu auna mu gani.
Na amince dakto, a cire tawa a sa mata.
To ba matsala.
Lallai, Na'if kenan. Lallai yau na ƙara tabbatar da cewa kai mahaukaci ne. Haka kawai saboda soyayya za ka ɗauki ƙodarka ka bayar a saka mata. Ko?
To in ban da mahauka, yarinyar nan fa ba son ka take yi ba. Kai ne kake son ta da kuma son ka burge ta. Kawai sabida ka jefa kanka cikin haɗari.
Ko babu komai Alhaji, ai taimako abu ne mai kyau. Kuma yarinyar nan marainiya ce, mu taimaka mu taimake ta. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Ba dan Allah za ka taimake ta ba. Kuma Allah ba zai taimake ka ba. Mu ma kuma ba za mu taimaka ma ba.
Nura, ina son ki.
Mu taimaka mu ceci rayuwarta Alhaji. Musulma ce.
Nura, ina son
Da kyakkyawan manufa ni zan yi haka.
Mutum nawa ne suke neman taimako a duniya? Baka taɓa taimaka musu ba. Sai akan wannan yarinyar zaka fara taimako?
Nurar masoyiyata ce.
Ni a matsayin na mahaifinka ban yarda ka ba da ƙodarka ba. Ka bari ni da kaina zan je in samu likitan in gana da shi.
Nur, ke ce rayuwa ta, in baki ni ba zan kai gaci ba. Nur, ina son ki, Nur, ina son ki. Nurar masoyiyata ce.
Ba wani wuri da za mu samu ƙodar nan mu saya komi tsadarta?
Gaskiya Alhaji, koda da ke ganin ta ba kamar jini ba ne da kowa zai iya bayarwa. Samun koda tana da matuƙar wahala, ba kowa ba ne yake iya ɗaukar kodar sai ya bayar gaskiya.
Dakto, me zai hana mu samu wanda ya mutu mu cire ƙodar mu sa mata?
Ai Alhaji, idan aka ce ma mutum ya rasu, to gabaki ɗaya jikinsa ya mutu, babu wani abin da yake amfanuwa face ƙashin da yake jikinsa kawai.
Ni na amince a cire tawa kodar guda ɗaya a sa mata.
Ban amince wa matsayina na yanka, ban aminta ba.
Yaya, ai ba matsala, an sha yin haka, dakto ka masa bayani.
Eh, haka ne, ai babu matsala, mutum akan iya cire kodarsa a sa wani kuma zai rayu, babu wani matsala. So nawa aka yi, an sha yi a yi Alhaji, saboda haka he can survive.
Kaga dakto, duk turancin da za ku yi, ban aminta ba a cire ƙodar ɗan uwana a samun wata. Ai wannan haukar banza ne. Sai an jima.
Nur ina son ki.
Yanzu dakta, ba yadda za a yi?
Yi gaskiya babu yadda za a yi, kuma babu wani abin da za mu iya don ka sani. Sai dai ka je ka same shi ka shawo kansa, idan ya yarda a yi sai a yi, in kuma bai yarda ba sai dai wallahi ka je ka samo wani wanda za a cira a dasa mata.
Nurar masoyiyata ce.
Yanzu ka gama da komai?
Eh dakto, na gama da komai kuma na gama da magabata na.
To alhamdulillah, yanzu nan da kwana 3 sai ka dawo, kafin nan mun gama samar da duk abubuwan da ake buƙata.
To shikenan dakto, yanzu dai nan da kwana 3 yayi ko?
Ba matsala, har nan da kwana 3, amma kafin nan za ka ba da kuɗin aiki.
To shikenan, yanzu nawa ne kuɗin aikin?
Akwai fayil ɗin da aka buɗe muku tun ranar da kuka zo. Shine Fuad Ali ko?
Eh, shine.
Idan ka je sai ka faɗa musu sunan, komai yana ciki.
To shikenan dakto, godiya nake. Yanzu zan je sai na biya.
To ba laifi, Allah ya ba da sa'a. Sai ka zo ka sa hannu kafin ranar da za a cire maka kodar.
Nur, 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 Nur. Hasken rayuwata.
Wato Muhammad Na'im.
Na'am.
Ba na hankalinka na. Abin da nake so ka fahimta, za ka iya ba da ƙodarka, kai kuma daga baya taka ta zo ta samu matsala. Ya za ka yi?
Nurar masoyiyata ce.
Da haka abin da nake so da kai, kada ka aikata abu ba tare da kayi lissafi ba. Kai yaro ne.
Muna hango maka abin da zai faru nan gaba ne, wanda ko ka hau tsani ba za ka gano shi ba. Mace? A kan mace za ka ba da ƙodarka?
Duk wanda ya nemi taimako ba laifi ba ne idan aka bashi. Ba mu san me zai faru gobe ba. Idan da ni nake cikin halin da take ciki, ta zo ta ce za ta bani, ya za a yi? Ko kuma wani ya zo daga waje ya ce zai ba wa Ramla.
Wato abin da na fahimta, kana tuhumar mu ne da ƙoƙarin aikata laifi saboda muna ƙoƙarin hana ka asara. Wannan zamani, wato ka haifi ɗa ne amma ba ka haifi halinsa ba.
Ka yi haƙuri Alhaji, ba jayayya nake da maganar ku ba. Ya kamata a ce kun ji daɗi dan ɗan da kuka haifa zai yi abin alheri, amma sai gashi saɓanin haka laifi na kuke gani.
Wannan yaron fa nema yake yi ya kafurta mu, sabida kawai muna gaya ma gaskiya.
A'a Hajiya, ba ni da sama da ku, kuma ba ni da wanda ya dace na yi wa biyayya fiye da ku. Amma dan Allah ina roƙon ku ku ƙyale ni aikin alheri. Allah ya riga ya gama kaddara abin da zai faru, ba za mu canza ba.
To, abin da nake so ki gani, a ƙyale shi ya je ya aikata ta da aikin alkhairi ne. Mu ma Allah haɗa mu alada.
Au ƙyale shi za ka yi?
Kinga, ke ma ki ƙyale shi ya je aikin alkhairi. Allah ya ba da sa'a.
Na gode Alhaji. Alhaji, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
Hasken rayuwata.
Yaya, Nur fa bata ce tana son ka ba. Me yasa zaka bata kodar ka?
Cikakken saurayi baya jiran amsa daga bakin yarinya. Yanayinta kawai za ka karanta ka ga amsarka.
Me yasa zaka bata koda?
Saboda ina son ta.
Anya ko yaya ba kai kuskure ba?
Babu kuskure a sadaukarwa domin soyayya.
Da akwai wani saurayin da take waya da shi.
Ban damu ba. Na shirya tunkarar duk wani ƙalubale, ba zan ja da baya ba. Har sai na mallaki Nur, hasken rayuwata.
Yaya, ni ma ina son ka mallake ta, amma kaddara ta riga fata.
Ni ne kaddarar rayuwarta. Ni ne wanda aka halarci Nur domin sa. Lokaci kaɗan zaki bani don tabbatar da haka.
Allah ya bata lafiya.
Wannan addu'ar taki tafi komai daɗi.
Soyayyarki Nur ta sani cikin ruɗani.
So, Wannan takarda ce ta agreement da duk wanda za a cire wa koda dole ne sai ya sa hannu. Sa hannunsa shine yake nuna cewa ya amince da a yi masa wannan aikin. Saboda haka sai ka duba ta gani kan ka sa hannu tukuna.
Nur ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki Nur ta hana ni sukuni. Soyayyar Nur ta mai da ni
Shikenan?
Eh, shikenan an gama. Abinda nake so da kai, gobe ƙarfe 6 dot ta yi maka a nan gurin. Za mu haɗu ga baki ɗayan mu ɗunguma, sai mu tafi can inda za a maka aikin da ita ma ga baki ɗaya.
To da Allah likita a taimaka mana.
A baka da damuwa. Ni abin da nake so da kai bai fi ɗaya zuwa biyu ba. Na farko ka yi addu'a, na biyu kuma ka ƙara kanka ƙarfin gwiwa domin mu samu mu yi muku wannan aikin mu gama shi cikin nasara. Wannan takardar zan aje ta a nan gurin ne saboda in case of koda wani abu ma zai faru, ya zama to cewa muna da shaida, ko ba ka ba? To shikenan, sai an jima. To madalla.
Nur ina son ki, Nur ina son ki, Nurar masoyiya ta ce, ina son ta. Soyayyar ki Nur ta sani cikin